Shine wannan abin da ya faru da annabi yana daga cikin khususiyarsa. In an ce khususiyya shine abin da shi kadai aka yarda ya aikata ko a aikata a kansa kuma ba matsala. Misali ɗaya, duk musulmi mata nawa aka ce su aura? To annabi hi matansa tara. Wannan yana daga cikin khususiyarsa. Kuma aka ce ba a tsaya nan ba, wamra'atun id ko in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin, min dunil mu'minin. Allah ya ce banda waɗannan taran da ka aura, wata mata idan ta zo ta gabatar da kanta gare ka cewa tana son ka, in kana buƙata mun baka dama ka ƙara. Ina fata an gane. Yanzu akwai wani a duniya wanda yake da wannan damar in ba Annabi Muhammadu ba? To wannan ɗaya ne daga cikin khususiyyar shi. To akwai su da yawa a cikin addinin Allah wanda wannan abu ne wanda ya keɓanci annabi, shi aka bawa dama yayi, banda shi ba a yadda wani yayi ba. To binne shi a cikin ɗakin shi, wannan yana daga cikin menene khususiyyar shi. Allah ne ya ba da dama a yi haka. Meye dalilin da yasa aka ce haka yana daga cikin khususiyar manzon Allah? Sai ya ce kama dalla alaihi hadisu Aisha ta qalat. Kaji malaman sunna malam, ba magana ta son zuciya. Duk yanda suka yi ma magana sai sun ce saboda an rawaito, amma kawai wani katon banza ɗan iska malam ya zo ya zauna ya ta karanto muku maganganun banza, ba aya ba hadisi, kuma kuna sauraren shi. Mutumin banza kawai malam, mara mutunci, ya zo ya ta surutun banza malam, ba zai ja aya ba, ba zai kawo hadisi ba, kai ko wata magana ta magabata daga cikin magabata da suka tattauna akan matsalar ba zai kwatin muku ya kawo muku ba, kuma kun yarda wai addini yake karantar da ku. Duk musulmin da ya yarda da yin addini babu hujja, na rantsi da Allah sai ya haukace a cikin addinin musulunci gaba ɗaya. Yawa gashi nan kuma suna ta haukacewar. Duk wanda ya yarda da yin addini ba hujja, ba Allah ya ce, ba annabi ya ce, na rantsi da Allah sai ya haukace a cikin addinin Allah, saboda an dinga maka ka gurare da yawa kenan. A buga ka nan, a ƙaro abu, a sake, har sai ma an ƙure ka. Kuna gani yanzu saboda buɗe ƙofar wannan maulidin da aka yi, ku duba ku ga yadda matasan nan suke sha suke buguwa, saboda an ce musu alhawa sawa. Daidai ne tun da murnar haihuwar Annabi Muhammadu ne, komai ma ka aikata. A gidan ubanwa aka faɗi wannan magana? Waye ne ya faɗa cewa tun da ranar murnar manzon Allah ne komai ne ka yi? Uban waye faɗi wannan magana? Ba wanda ya faɗe ta kawai. Magana ce kawai ta son zuciya da ra'ayi da kuma tsabagen yadda ake so sai an gurɓata addinin mutane. Mutane su zo su yi ta hauka, su yi ta abubuwa, kuma su jingina wa addinin musulunci wannan abu. Arna suna ta mana dariya, suna cewa to kun ce muna waƙe-waƙe, kun ce muna buga gangan bibi, kun ce muna kaza, to duk gashi nan. Kun ce ƴan matanmu suna zuwa ceci babu siket, babu kaza, to gashi nan kuma matanku suna yawo akan titi ana ta rungumar su. Akwai wani da muka haɗu da shi ya ce ya fito zai wuce sai ya ga wani wallahi ya sa wata yarinya can ana ta yawon ana ta tafiya, shi kuma ya ɗan saka ta a loko haka yana ta tattaɓa ta. Yace sai ya kira shi, sai ya ce masa akramakallahu, ai abin naka yayi yawa, karfa jami'an tsaro su ganka su kama ka, ka san irin wannan abin ba daidai ba ne. Sai ya nuna masa ai ni ma dan uwa ne, ni ma masoyin Annabi Muhammadu ne. Yace a haba, ya ce Allah kuwa, ya ce ka dan rage mana abin yayi yawa. Har wallahi ya ce har yana nema yawa yarinyar tsirara. Wannan wani irin masifa ne. Kuma wai ku ce addini, kun buɗe musu ƙofar baɗala da iskanci. A faɗawa annabi, ku cika gari da ganguna, waƙoƙi iri-iri, ba azahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha. To don Allah wannan wani irin abu ne Malam Aminu? To mu Ahlus sunna muna godewa Allah da wannan matsayin da Allah ya yi mana. Duk maganar da za mu sai mu ce annabi ne ya ce, Allah ne ya ce, sahabi wane ya rawaito, shi ya faɗa. Ina fata an ga. To wallahi ya rage naka nan dai inda asalin mabugar addinin take.
In ka kauce wa nan, na rantse da Allah inda zaka je ba za ka share ba. Sai sun wujijjiga ka, na rantse da Allah. Amma saboda son zuciya mutum ya yi ƙememe ya ce shi yana nan akan abin da yake. Kuma gashi nan Allah madaukakin sarki yana tona musu asiri. Yanzu ga muƙabalar da aka yi da mai dubun wane ne? Eh, mai dubun meye ne? Mai dubun sani ne ko mai dubun eh? Mai dubun isa, jazakumullahu khair. Gashi nan nasu ne wanda yake ba Ahlus sunna ne har can ba, amma ya zo da maganganun da suna daidai da maganan Ahlus sunna. Kun san suna cewa wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana duniya tun kafin a halicci duniya. Har suna kawo hadisi wai mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo yake cewa annabi kaza kaza, sai annabi ya ce masa baka ga wata tauraruwa a ta kudu ba? Ya ce eh lalle na ganta. Ya ce to shekara ta nawa kake tsammani? Ya ce ta fi shekara 70,000 in ji Allah. Ya ce to ai ni ne a gurin. Bayan shekara 70,000 na dawo gabar, bayan shekara dubu, haɓa mara. Kai daga jin wannan ba tatsuniya ba ne malam. To yana nan suna ta karantawa mabiyansu cewa wai Annabi Muhammadu tun kafin duniya da shekara miliyan nawa shi yana nan. To duk wata daraja da ta tabbata ga manzan Allah, in dai ta tabbata shi ya faɗa ko Allah ya faɗa, mu ba ma kore ta. Amma ba mu yadda da ƙarya da yarfe kawai shi kenan dan mun zama masoyan manzan Allah sai mun mar ƙarya ne sannan za mu tabbata masoya? Sai mun jingina mar abin da Allah bai jingina mar ba sannan za mu zama masoyan manzan Allah? Saboda haka waɗannan maganganu malamai ku yi hankali da su. Waɗannan mutanen so suke sai su ka tafi lahira ba wata aƙida ingantatta tattare da kai, ba wata sunna tabbatatta tattare da kai. Sai ka tafi lahira duk al'amuranka na addini ya gurɓace ya lalace tukunna. Ka je Allah ya ta dukan ka, na rantse da Allah. Wallahi in baka yi hankali da su ba sai sun kai ka sun baro ka. Mata su dinga tiƙan rawa, suna jijjiga, suna abin da suka ga dama. Maganganu na kafirci. Ga Malam Usman haka ya tura ma wani bidiyo ya ce malam ka duba mutanen nan don Allah. Ka duba mutanen nan irin abin da suke yi suna faɗa da sunan addini don Allah. Ya ce masa wallahi haka suke. Haka suke. Ko a fina-finan Hausa ba sa irin wannan rawa. Duk iskancin 'yan Hausa wallahi ba sa yin ta. Amma haka suke kuma wai idan ka taɓa su su ce maka wai addini ne wannan. Kana ga waƙa kanta, waƙa kanta sai a tantance ta, an ware wacce ce ta halatta, wacce ce bata halatta ba. Duk waƙar da aka sa kiɗa ko yaban Annabi Muhammadu aka yi, to wannan waƙar ta zama haramun jinta, wanda ya yi ta ɗan wuta ne, na rantsi da Allah su ya tuba. Ka je ka karanta madkhal. Mai madkhal ya ce duk masallacin da aka shiga aka buga mandiri, mandiri dai kaga dai shi normal ma kiɗa ne wanda tun fil azal ma shi aka sani na yabo. Mandiri ya ce to in ka shiga masallaci ka kaɗa shi, ko sunan Allah ka ambata da manzan Allah, ya ce ba za Allah ba zai ƙara karɓar sallah a wannan masallacin ba sai an rushe masallacin. Na rantse da Allah haka mai madkhal ya faɗa, kuma ba maliki ne, ba suna cewa su ƴan malikiya ba ne. Al-Imam Ibn al-Hajj al-Maliki sunansa, ya rubuta littafi ya sa masa madkhal, ya ce idan ka shiga masallaci ka kaɗa mandiri, ya ce wallahi Allah ba zai ƙara karɓar sallah a wannan masallacin ba sai an rushe masallacin. Yace sai an nemo greda, hatta cikon da aka yi wa masallacin sai an tone shi, an tafi bayan gari an watsar da shi, an kawo wani sabon ciko an zuba, an yi daɓe, an sake gini sabo, an yi fenti, an yi komai, sannan a sake a sallah Allah ya karɓa. Ka je ka karanta madkhal. Me madkhal ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Eh? Eh. Haka. Sun san cewa ba daidai ba ne. Shine kawai dan a tunzura Ahlus sunna a ɓata musu rai yasa suka basu. Kaga babu Allah a cikin lamarin kenan. A basu su yi ko ba komai za su fusata makiya annabi, wai mu ne makiya annabi. Allah ya isa ba mu yafe ba. Duk wanda ya ce mana makiya manzan Allah, Allah ya isa mu wallahi.
Sai Allah mana hisabi tsakanin mu da shi. Kuma daɗinta Allah ne zai mana hisabi. Shi ya san waye masoyin annabi, shi ya san waye maƙiyin manzon Allah. Za mu je lahira da ku ai. Allah zai bambance tsakanin zare da abawa. Allah ya shiryar da mu. Dan haka yake cewa yawa lamma qubida rasulullah, Nana Aisha tace dalili lokacin da aka ɗauki ran Annabi Muhammadu, ikhtalafu fi dafnihi, sahabbai sai suka yi saɓani game da ya za a binne manzon Allah. Faqala Abubakar, sai Abubakar Allah ya masa rahama ya ce sami'tu min rasulillahi shay'an ma nasitu, na taba jin wata magana daga annabi kuma alhamdulillah ban manta ta ba. Kaga da hadisin annabi za su samo hukuncin ina ya kamata a binne manzon Allah. Qala, sai Abubakar ya ce annabi ya ce ma qabada Allahu nabiyyan, Allah bai taba ɗaukar rayuwar wani annabi ba illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu an yudfana fihi, sai a gurin da shi annabin yake so a binne shi. Inda yake so a binne shi to a nan ne Allah ke ɗaukar rayuwar shi. Ina fata an fahimta. Shi yasa ya tabbata lokacin da jinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi tsanani, kullun idan gari ya waye sai ya tambaya a ina nake yau, sai a ce kana ɗakin Hafsa. Ina fata an fahimta. Washe gari sai tambaya yau ina wannan ɗaki, sai a ce kana ɗakin abin nan Safiya, misali nake muku. Washe gari a ce kana ɗakin Juwairiya, kana ɗakin kaza. To daga ƙarshe he matan suka gane annabi so yake ya ji yana ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha wa arbaha. Allah ya haɗa mu da Nana Aisha a jannatul firdausi. To da suka gane haka sai suka yi meeting, sai suka ce to annabi dai bai da lafiya, duk ma abin da mace take buƙata game da ɗa namiji dai annabi ba iyawa zai ba saboda bai da lafiya. Saboda haka tunda mun fahimci annabi so yake a kai shi ɗakin Nana Aisha, da Allah kowace ta haƙura, mu ɗauki annabi mu kai shi ɗakin Nana Aisha mu kwantar da shi. Shikenan duk suka yi ittifaki. Shikenan aka ɗauki na manzan Allah aka kai shi ɗakin na, tunda aka kai manzan Allah bai sake tambayar gobe a ina nake ba. Kaga ashe abin da suka gano sun gano daidai, haka ne ko ba haka ba? Bai sake tambaya gobe wannan ɗaki za a kai ni ba, gobe wannan ɗaki nake ba. Suka haƙura suka kai annabi ɗakin Nana Aisha suka kwantar da shi, ya ci gaba da jinya ana har Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar manzan Allah. Shi yasa Nana Aisha an taɓa ta ce daga cikin alfaharin da take cewa, tana cewa mata baina haqinati wa zaqinati, annabi ya rasu tsakanin kirjina da wuyana, ma'ana ina rungume da kansa, ina rungume da shi ya rasu. Wannan na daga cikin darajar da Nana Aisha take faɗa cewa annabi ya rasu a ɗakinta, sannan ya rasu a tsakanin kirjinta da wuyanta. Ina fata an fahimci magana. So da haka aka ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gurin. Malamai suka ce kawai cire annabi aka yi a gurin, aka tona kabarin, aka sake dawo da shi, aka saka shi a ciki. Saitin inda ya rasu nan aka ɗage shi kawai, aka mai da shi gefe, aka zana gurin, aka tona, aka sake ɗauko shi, aka mai da shi ciki, aka binne. Abin da ya faru kenan. To shine Nana Aisha ta ce, abin da Sayyidina Abubakar, abin da Aisha take cewa a ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani annabi da zai mutu face ya mutu a gurin da yake so a binne shi. Dan haka fadafanuhu fi mawdi'i firashihi, sai aka binne annabi a gurin shimfiɗa shi. Kamar yadda nace ɗauke shi kawai aka janye shimfiɗar, aka tona gurin, aka mai da shi ciki. Ina fata ana fahimtar maganar da kyau. Wa yustasna min zalika shuhada. To banda annabi kuma waɗanda aka yi istisna'i, ma'ana aka dogace, aka ce al-istisna ana nufin dogaciya, wato an game kowa ana iya binne shi a makabarta, kowa a binne shi a makabarta, kar a binne shi a gida. To amma banda kalar mutum biyu. Na farko annabi daga cikin annabawa, yanzu mun kawo hadisin na Aisha ko shi ana iya binne shi a ɗakin shi. Saboda haka kai mai tambaya cewa yanzu ai ga kabarin annabi a cikin masallaci, to ka ji hadisi cewa abin da aka yi wa annabi yana daga cikin abin da dama Allah ya yarje a yi masa haka. To tunda Allah ne ya yarda a yi masa haka, abin ne shi a ɗakin na Aisha a wancan lokaci iya ɗaki ne, tsakaninsa da masallacin Annabi akwai ma tazara, amma dai windon na Aisha yana kallon cikin masallacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Malam, idan Allah ya kai ka Madina, duk Allah ya kai ku Madina ya ku bayan Allah, ka samu shiga rauda, zaka ga iya da'irar masallacin Annabi sun masa alama daga ciki cewa daga wannan filar abin da ya haka ya haka ya haka ya zagayo shine asalin iya masallacin Annabi. Duk wanda ka gani bayan wannan tausi'a ne, wato expansion ne, faɗaɗawa ne aka yi, amma asalin masallacin daga wannan filolin masu koren fenti ko masu kaza zuwa nan shine. To idan ka je in aka nuna ma, zaka ga cewa ɗakin na na Aisha daidai inda saitin kabarin Annabi, inda Annabi yake kwance, domin ga rauda, ga mimbarin da Annabi ke hawa, kana kallon gefen nan kuma ga ɗakin na Aisha inda Annabi da shi da Abubakar da Umar suke kwance. To zaka ga tsakaninsu babu tazara, saboda ga wannan gurin ne Annabi yake leƙuwa ya ji sahabbai sun kira sallah, ya ji sun tada iqama. Shi yasa ranar da na shiga rauda, da na zauna bayan na yi nafila raka'a biyu, na ɗaga kai na kalli mimbari saitin inda Annabi yake huɗu ba, na waiwaya a wancan zamani fa yanzu Annabi daga nan yake fitowa, sahabbai suna nan a inda muke zaune sun yi sahu suna jiran Annabi. Na rantse da Allah ban san lokacin da hawaye ne barke daga idanuna ba, ban san lokacin da kuka ya balle daga idanuna ka shirba, saboda ina sawwara abin a cikin zuciyata, ina kallon gurin, ina siffanta yadda Annabi ya gudanar da sahabbai a wannan masallaci. To babu abu mai daɗi sama da Allah ya sa ka samu dama ka je irin waɗannan guraren, musamman a baya lokacin da ba su sa dokoki da ƙa'idoji